Sannu, har kin gama musu aikin?
Mun gama.
Kin tabbata babu wani sauran aiki? A'a.
Mama, me yasa kike damuwa da 'yan gidan nan da yawa?
A'a. Ba dole in damu da damuwarsu ba. Ba dole in damu da su ba, Mubina. Su suka damu da mu lokacin da damuwa fa ta yi mana da baibayi. Su suka ba mu gurin da muke kwana a lokacin da ba mu da gurin da za mu kwanta. To yanzu ke kina ganin akwai wani hidimar da za mu yi musu wanda za mu saka musu?
Gaskiya babu. Saboda su suka ba mu kaya, suka ba mu wurin zama a lokacin da kowa ya guje mu. Duk da cewa sun fi mu komai, dukiya, kuɗi, ɗaukaka. Ba mu da abin da za mu saka musu sai dai addu'a.
To, aini ina jin daɗin da ba kya mantawa da alheri da suka yi mana. Ki duba fa ki ga, Kubura ce fa silar zuwan mu gidan nan.
Ai ni mama har yanzu ina neman abin da zan yi ma Kubura saboda in saka mata.
Salamu alaikum.
Ah, Kubura.
Na'am mama, sannu.
Yawwa.
Kina ina? Ina can ina ta magana ban ganki ba.
Wallahi gajiya na yi.
Dama ina sani. To yanzu ki shirya, ga yaya Ahmad nan ya kawo airport.
Shirya kuma?
Mhm.
Ki daina mata musu. Ki daina musu, Mubina.
Ni da ke Mubina mun riga mun zama ƴan uwan juna, kar ki taɓa tunanin akwai bambanci. Yanzu dai ki shirya, ina jiran ki, na san halinta. To mama, sai mun da. Ina jiran ki ba.
Mubina, ki daina mata musu. Kina ji ko? Shirya ku je ɗin.
Kai, kin ga yadda kika yi matuƙar kyau kuwa, kamar wata sarauniyar Habasha.
Dai baki gajiya. Da gaske na yi kyau kenan.
Ah. Ai ke Kubura kina da kyan da ba ma sai kin yi kwalliya ba. Idan mun namiji ya ganki zai ji yana son ki, musamman ma gidan da kika fito.
Ai so nake ya Ahmad in ya kalle ni ya sake kallo na, sannan ya tabbatar da tsantsan son da nake masa.
In dai wannan ne, ba zai gaji da daina kallon ki ba. Kin ga yadda kika kyau kuwa?
Allah ko?
Mu je mu ƙara shirya abinci.
A'a, to ke ba za ki canza kaya ba?
Sai dai in canja riga, amma kwalliya ai ba sai na yi ba.
Ke dai kina da matsala, mu je. Na ƙosa ya dawo ya kalli idanuna, ya ga yadda na damu da shi.
To banda abinki Kubra. Ai mintuna ne da awanni suka kare faruwar haka.
Yawwa, ya kike gani in ya gani? Anya kuwa zai ruɗe?
Sosai ma kuwa. Zai rikice, kuma na tabbata ba zai iya ɗauke idanunsa daga kanki ba.
Zamancin mu ya kullo, igiya ta so muka kulla, saka ta so na saka kula karki yo kuncewa.
Zamancin mu ya kullo, igiya ta so muka kulla, saka ta so na saka kuma wuya ban kwancewa.
Tallafin ki nake so, kare ki sani hawaye. Rashin ganin ki a nan gana, gwara idan ya tsiyaye. Kallon ido shi ke saka shauki zuciya ta makance. Na makance, na makance.
Assalamu alaika ya masoyin raina, ko ina zan bi ka banda burin barna. Ya ka masoyina, ya ka habibina.
Zamancin mu ya kullo, igiya ta so maka kulla.
Karki yo kwancewa.
Shi kenan samun ka hakan nan na ji daɗi. So kenan haka ne na samu maje daɗi.
Dausayin so sama mai faɗi, za mu sha madara mai daɗi.
Taho, sahibi na taho.
Taho da sauri sauri ya ki zo da hanzari, taho ki sani dausayin masoya.
Zamancin mu ya kullo, igiya ta so maka kulla, saka ta so na saka kuma wuya ban kwancewa. Ba a yin sosai da dalili, igiyar suna kamo. Shakuwar muka ji dalili, kugiyar suna kamo. Naka sai naka, naka shi ne ke son ka.
Idan ina kallon idan ki jazaba ake kamun, sai in ji daɗi cikin zuciya ta samun shauƙin. Farin ciki ya wanzu a raina ina cikin shauƙin.
Na shiga sarka da baibayin so kayo min, ka sani marice to kai za ka yi min.
Kwanciyar hankali na samu tunda bakin zaren na kamo.
Taho, sahibi na taho.
Taho da sauri sauri ya ki zo da hanzari, taho ki sani dausayin masoya.
Zamancin mu ya kullo, igiya ta so maka kulla, saka ta so na saka kuma wuya ban kwancewa.
Zamancin mu ya kullo,
igiya ta so maka kulla,
saka ta so na saka
kuma wuya ban kwancewa.
Tabbas tsarki ya tabbata ga Ubangiji mahaliccin wannan halitta. Ashe haka kike da kyau. Kin ganki kuwa kamar wata sarauniyar Indiya. Zan so ki min wani alfarma guda ɗaya. Ina so ki min izini in rinka kallon wannan fuskar taki kamar yadda nake kallon madubi duk wayewan garin duniya.
Da gaske kake nema kyau?
Ba kyau kaɗai kika min ba. Kin shiga cikin zuciyata, kin samu guri kin zauna, guri kuma mai muhimmanci.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin ina son ki.
Yaya dai?
Allah kin ga tunanin ki wai har ya zo ya ce yana so. Anya ko haka za ta faru?
Banda abinki, ai sai wanda ya fi haka ma ya faru. Ni na tabbata in ya ganki sai ya rikice. Idan kuma aka samu aka san haka to sai dai kila ya ɓoye miki.
Lallai kuwa a gidan da an sha kyaututtuka.
Allah.
Wallahi.
Ikon gaske. A'a.
Kai sannun ku da zuwa. Kai sannun ku da zuwa.
Gaskiya na tabbatar da cewa Lalle an shirya wa zuwa na gida, saboda launin gidan ya bani labarin haka.
Haba Ahmad, banda abin kaɗan lele guda. Ai dole ne idan ya zo guri ya samu bambancin sauyi a wurin.
Ai da gani ba sai an tambaya ba. Wannan shine farin cikin gidan nan.
Tabbas.
Shine Ahmed ko?
Ƙwarai.
Na haka ne. Dan ba ma sai an faɗa maka ba, murna ɗaukin da kake ba su tashi a banza ba. Kana zuwa fuskokinsu ka fahimci wannan.
A'a. Wannan Kubura ce ta girma haka?
Eh mana, Kubura ce. Ai ka san halin ya mace, yanzu yanzun nan shekara guda za ka bata sai ka ga nan da nan ta girma. Ta ce ga tana ta zama budurwa.
To sannu.
To ku zo mu shiga ciki. Sannu.
Kai haƙuri na ɗan bige.
Kubura, kuka kike yi? Ya zaya ba zai dubi kwalliyata ba ya ce na yi kyau. Yana tunanin ni zan fara yi mashi magana?
Wataƙila mutane ne suka yi masa yawa. Mai yiwuwa kuma yana son abin ya fi haka ne.
Amma ya iya kallo na ya ce haka na girma? Ba zai tsaya ya dubi kwalliyar da na yi don shi ba.
Kubura, duk wanda ya kalle ka ya ce ashe haka ka girma, to yana yabawa da kai ne. Ki jira mana tukunna ki gani idan ya huta. Ƙila abin da kike zato ma sai ya fi haka faruwa.
Sannu da aiki.
Wa alaikum salam. Yana ina?
Na gan shi da shi da abokin shi, amma ina jin kamar raka shi zai yi. Na ga za su fita.
Bari in je in tabbatar da abin da nake son in sani.
Abokina, wataƙila goben shigo.
A'a Alhaji. Ai Nazifi da wannan watakila. Ka fa san cewa fa ni fa bako ne a nan garin naku. Saboda haka ina buƙatar ɗan jagora.
Ai ina tunanin baka buƙata ta. Saboda zagaye kake da 'yan jagora. Kai dai kawai tun da ci zan bullo na samu lokaci zan zo.
To shikenan. To ko sai mun yi maganar Nazifi.
Yaya Ahmad, wurinka na zo.
Gurina kuma? Allah ya sa dai ba laifi ne ba.
Sai kai laifi zan zo kusa da kai?
Ai na san shine abu mai sauƙi da yake kawo mutum gurin mutum. Shi yasa na yi zargin hakan.
To ka cire tsammani, ba ka yi min laifi ba, kawai na zo ne zan tambaye ka.
Tambaya? Menene tambayar?
Ya Ahmad, tun da ka dawo, kake share ni, baka kula ni, ko na yi ma laifi ne?
A'a, haba ƙanwata. Laifin me zaki mun? Babu wani laifin da kika mun. Kawai dai ai gani ne ma ai ni na so miki magana ai. Ko? Kuma ban samu guri na ɗan na tsauni na zauna, shi yasa ba mu zauna mun tattauna ba. Amma kai ki damu sami bakin nan. Yanzu kin sauna abu fura nake so ki dama mun. In samu in ɗan sha, in samu nutsuwa don zuwa anjima za mu tattauna maganganu masu yawa. Kin ji? Kar
Mubina, Allah ki dama masa fura ki kai masa, ni ba zan iya ba, don na gaji.
Amin wa alaikum assalam.
Ga furan.
Wace fura kuma?
Kubura ce ta ce ka ce kana so a dama maka fura.
Oh, ani na mamanta. Ajiye mu. Ɗauko ki bani. Ya sunanki?
Sunana Mubina.
Ake tafiya.
Yeah, Ahmad, good man.
Hey, good morning, how are you?
I'm fine.
Kin ga na huce sheki, bari in ƙarasa haɗawa. Zauna mu ci, ki koma nan ki zauna sai mu ci gaba ɗayan mu ko?
Ai mu namu yana ɗaki.
O'o, da naku na ɗakin da wannan ai duka abu ɗaya ne. Just chill, zauna mu ci. O'o.
Ka san ita ba ta iya cin abinci sai tare da mahaifiyarta. Mahaifiyarta kuma ba ta iya cin abinci akan dining. Shi yasa nasu na ɗaki.
Okay.
Ahmad, me yasa zaka ce ta zo ta zauna tare da mu ta sha shayi?
So Hajiya, ni ma gani na yi kamar ita ta yi wahalan haɗa abincin gaba ɗaya. So ya kamata a ce tunda ita ma 'yar gidan ne mu zauna mu ci abincin gaba ɗaya tare.
Amma alaikum salam. To,
Mama, kina ta jira.
Ina ta jiran ki. A'a. Yaya dai? Yaya?
Ruwa.
Ruwa za ki sha? Ni kin sa ba na kasa cin abincin.
Wa alaikum assalam.
Ba dai ka daɗe kana jira na ba.
Jiranki abu ne mai daɗi a raina matuƙar zan samu abin da nake so. Don haka ina ga wannan ba wani abu ba ne.
Kai dai duk lokacin da aka haɗu sai ka so ka ba mutum kunya.
Ke ba kya son a faɗi gaskiya. Haka kike, duk abin da aka faɗa sai kin kawo wani abu.
Ba haka ba ne. Ni ba na son kana faɗa min irin wannan ne. Saboda sai in dinga jin kaman ban kai wani matsayin da namiji zai faɗa min haka ba.
Mubina, ai kin kai inda ake kaiwa. Ai samun irinki a cikin irin wannan halin ma ba kowa ne zai iya samun ki a irin wannan halin ba. Gashi wannan fam ne na gurin aiki da na samo miki.
Wani aiki kenan?
Kin manta kin ce ba kya son zama guri ɗaya? Shi yasa na je na samo miki aiki a wani restaurant. Domin kin ga sai ki dinga yin aiki kina samu kina taimakawa umma.
Kai gwarzo ne a rayuwata. Na gode da irin abubuwan da kake yi min. Allah ya saka da alheri.
Mubina kenan. Wannan ba wani abu ba ne. Ni duk abin da zan yi miki idan dai har zan samu in samu biyan buƙata in samu farin cikin ki. To kawai shi nake. Wannan ma wani babban abu ne a rayuwata.
Ni kuwa ina son in dinga biyan ka da irin kalaman da kake so ka dinga ji daga bakina, amma har yanzu na kasa.
Kalamai? Ai ina ga samun ki da nake yi ma ya ishe ni. In same ki a cikin farin ciki, in zo miki da abu ki karɓe ni hannu biyu, wannan ma ai ya ishe ni.
Na gode. Na gode sosai.
Daga ina ke?
Kai haƙuri, ban ganka ba ne.
Wai me yasa ke da saurin ba da haƙuri ne?
Ai mama ce ta ce duk wanda na yi ma laifi in dinga sauri ina ba shi haƙuri.
To ba zan haƙura ba har sai kin raka ni wani wuri.
Wani wuri?
Ah, idan ba za ki je ba fine, shikenan sai ki tafi, amma fa ki sani ban haƙura ba.
To shikenan. Amma dama ina son je in ɗauko kuɗin mota ne in je in kai wannan fom ɗin.
Ah, shiga mu tafi.
Bari in je in faɗa ma mama tukunna.
Kina son maman nan sosai. Je ki zo, ina jiran ki.
Amma alaikum salam. Kin dawo? Sannu da zuwa.
Amma in baki labari.
To.
Jabir ne ya je samo min aiki a restaurant ɗin nan da ya taɓa baki labari.
Allah.
Wallahi.
Kai, amma na ji daɗi, kin ga dai yana da kirki wallahi.
Sosai ba mama, yanzu ma fom ɗin ya kawo mu.
To.
Shine sai na haɗu da ya Ahmad a waje, sai ya ce wai zai kai ni sai in kai fom ɗin wurin.
To shikenan. Kai, amma na ji daɗi, na miki murna. A'a.
Sai mun dawo mama.
To shikenan, a da lafiya. Sai kun dawo. A'a. Masha Allah. Kai, na ji daɗi wallahi, Allah aiki.
Ki gaya min abin da yake sa ki farin ciki da dariya ba a yau.
Wani dalili ne.
Bai kamata kuma in san dalilin ba ko?
A'a. Ai komai zaka iya sani a kaina. Amma dai wannan dalilin nawa ne ni kaɗai.
That's very good. Hakan yana da kyau. Dama ni ina son mutum mai ra'ayi nashi na kanshi, ba wai ra'ayin wasu ba. Ta ina ne hanyar restaurant ɗin?
Address ɗinsa yana jikin fom ɗin.
Okay. Okay, to shi kenan. So ni zan wuce.
Na gode da daman da ka bani ya Ahmad.
Idan ban da ke, wace dama ce na baki? Menene na gode mun? Allah ya sa da yadda kike da saurin ba da haƙuri ba haka kike da saurin godiya ba.
Amma dai duka waɗannan abubuwan da na ambata babu laifi a ciki ko?
Duka ki tattara ki riƙe abinki.
Sai na zo.
Ban gane sai kin zo ba.
Ai ina ɗauka wani wurin zaka je. Ni kuma kaga sai in tsaye da mota haya sai in tafi gida.
Oh, Allah shiga mata Allah in je in kai ki. Guri uku za mu je yau. Da farko za mu sama zuwa boutique saboda akwai kayayyakin da muke so mu siya. Za ki taya ni selecting kayayyakin. Mubina, Kwarai da gaske.
Me na yi kuma?
Saboda kin rayu da ni ne yau. Kasancewa tare da ke na kasance cikin farin ciki a yau ɗin nan.
To ai ranka ya daɗe, kowa ma zai iya baka wannan farin cikin da kake magana, musamman ma Kubura.
Ina neman wani alfarma guda ɗaya a gurinki.
Wace irin alfarma?
Ina so ki daina yi min maganar Kubura.
Me yasa?
Saboda ba ta gurin. Ko a addini babu kyau maganar mutum idan baya gurin.
A gaskiya Kubura ta riga ta hau baki. Saboda duk duniyar nan babu wanda ya min halaccin da ta yi min bayan mahaifiyata. Ba zan taɓa iya manta da ita ba. Kuma daina ambaton sunanta a wurina abu ne mai wahala. Amma tun da hakan ya zama laifi a wurinka, ba zan sake ba.
Saura alfarma guda ɗaya.
Ɗaya fa ka ce.
Na tuno da ɗaya ne yanzu nan. So nake ki daina kirana da ranka ya daɗe. Ina so ki rinƙa kirana kamar yadda Kubura take kira ni.
In dinga cewa ya Ahmad kenan.
Ƙwarai da gaske. Saura alfarma ɗaya.
A'a, abadan Allah.
Alfarma fa na ce. Idan kika ga ba za ki iya ba sai ki ce min a'a. Kalas.
To ina jin.
Kin ga abokina Nazifi baya nan. So ina so ki maye min gurbin shi. Dukkan abubuwan da za mu rinƙa yi mu rinƙa yin su a tare. Idan za mu fita mu fita a tare. Komai da komai namu ya kasance a tare. Idan muke zuwa.
Ya Ahmad, gaskiya ba zan iya ba. Saboda abota da namiji ba al'adan Bahaushe ba ne, haka zalika addinin mu. Amma duk lokacin da kake buƙatar wata shawara daga gare ni, idan ka zo zan iya baka. Sannan fita kamar yadda kake faɗa a koda yaushe, gaskiya zai yi wahala. Salamu alaikum. Kubura. Wani abu ne ke damunki? To yanzu dai ki dai adana damuwarki. Na zo miki da albishir mai girma. Kin ga naki. Ya Ahmad ya siyo, ya ce in kawo miki.
Ni da kaina? Kai, amma na gode. Kin san wannan ranar bani da rana wadda ta fiye min wannan.
Ni ma dai ya siyo min na bar nawa. Amma ga naki nan. To shikenan, bari in je in ga mama. Ah, kin ga har na manta. Na samu aiki a restaurant, gobe zan fara.
To aiki gidan namu fa.
Ah, to ki kore ni kawai tunda na ga alama ba kya so na.
A ya haƙuri, ke kuma kin ji matsalar.
A'a, ba wani.
Aminu alaikum salam.
Sannu da hutawa ya Ahmad.
Sannu da shigowa Kubra.
Ina godiya da siyayyar da kai mani.
Ba komai, an yi wa kai ne ko?
Amma sai dai.
Sai dai me? Faɗi mana, ina jinki.
Akwai abin da zuciyarka take son ka gaya min, amma ka kasa gaya min.
Ƙanwata, akwai wani abu ne da zan so gaya miki a matsayin ki ta ƙanwata in kasa gaya miki? Ba wani abu, idan akwai koma menene zan gaya miki ai. Ko kuwa?
Haka ne. Kai gaskiya.
Fushi nake da ki.
Shi kuma saboda me?
Saboda kin baro gida ko sallama babu.
Ai lokacin da na fito ko tashin da lokaci ba.
Eh, duk da haka ne. Ya kamata a ce ka.
Amma dai kai haƙuri, ka samu wuri ka zauna.
A'a ina, a ba zan iya zama ba ai. Saboda muna tare da Kubra ne tana cikin mota.
Za ku je.
Za mu je, zan kai ta asibiti, ba ta jin daɗi ne.
Ai ban sani ba, mu je in ganta.
Manaja ya ce ki kawo kayan a bayar.
Ah, kaga wallahi na manta.
Sai dai kawai ko dan kin ga mutumin ne kawai.
To kai kuma ina ruwan ka? Muka je kai aikin ka. Ah.
Kina ji? A'a. Ina kuma tai?
To, ko dai ta yi gajin haƙuri ne.
A'a. To ai na ga ba daɗewa ne ba aiki ko? Hello, Nazifi? Barka da dawowa. Kana ina yanzu haka? Ok, to ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ga nan zuwa. A zan je in ga Nazifi.
Kai ina ɗauka za ka bi ta ne.
In bi ta kuma? Na ba wani binta da zan yi.
Amma dai ka san ba za ta ji daɗi.
Then sai me? Ai ke kaɗai ce za ki shiga wani yanayi in ji na damu. Amma dan ita kawai sai kin dawo ɗin.
Kin yi kuskure, Mubina. Amma ba laifinki ba.
Salamu alaikum. Ah, Kubura, dama ɗazu ne ya Ahmad yake ce min baki da lafiya. To, da kuka zo kuma sai na fita don in duba ki. Muka duba mota ba mu ganki ba. Da fatan dai jikin da sauƙi.
Kubura, baki bacci ba har yanzu?
Dama na zo ne in tambaye ka ko ka ci abinci zaka kwanta?
Ah. Ai Mubina ta ɗauke min wannan. Ta zo ta bani abinci na ci kuma na ƙoshi.
Ka ci?
Ai da yake kin san ta iya girki sosai, so na ci abincin da yawa na kuma ƙoshi sosai.
Kubura, ya na ga haka? Ina Mubina?
Umma kenan. Ai yau ta ne ta bari ni zan yi girkin yau, ni zan shirya mu komai. Saboda ta samu lokacin da za ta iya isa gurin aikinta da wuri.
Ai ni ma na yi mamakin haka.
Ai ina jin girkin yana da wani dalili nasa na musamman, shi yasa.
Aha ba. Ikon Allah.
Ya Ahmad, ina sa ka?
Eh, fita zan yi.
Amma na riga na kama breakfast ɗinka, ya za ka tafi baka ci ba?
Ayya, kuma wallahi gashi baba ya sa ni in wakilce shi a wani meeting da za a yi. So ina sauri kuma time ɗin ya riga ya yi. So sai na dawo dai kawai.
Ai da ya sa kuɗin ruwan zafi ya ɗan
Yau ina ruwan Ahmad sun dai magana sai ya tsaya ya karya ne. Ba abin da ya dame shi ba ne. Ku zauna ku karya. Ni dai ina zuwa.
To a da lafiya.
Ai ya riga.
Sai ki azama ke ki ɗan kakkarya ko?
Shiga mota mu tafi.
Lafiya? Me ya same ki? Kubura, me ya same ki wai? Ke da waye? Ke, ba za ki faɗa min ba me ya same ki?
Umma Mubina ne da Ahmad suka ci amana ta.
Mubina da Ahmad, zo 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 zo. Zo ki faɗa min zo. Jiyo mana. Ya aka yi faɗa min ya aka yi suka ci amanar ki? Eh?
Wai me yake damun ki ne yau ɗin nan? Gaba ɗaya na ga yanayin ki ya canza ba yadda na saba ganin ki ba.
Hankalina ba a kwance yake ba.
Me yake faruwa?
Wata alfarma nake nema a wurinka.
Wace irin alfarma kenan?
Don Allah mu yanke wannan abotan da ke tsakanina da kai.
Me yake nufi da haka?
Da ni da Kubura mun ɗauki kanmu tamkar 'yan uwan juna. Amma gaba ɗaya saboda kai lokaci ɗaya ta fara sauya mu.
Ta sauya miki saboda ni? Saboda me to?
Saboda duk duniya babu wanda take so kamar ka Ahmad. Kuma ba za ta iya auren kowa ba sai kai. Kubura ta yi wa ni da mahaifiyata kyautata da ba za mu taɓa yi mata butulci.
Haƙuri. Don girman Allah, ka yanke alaƙar take tsakanina da kai. Don Allah.
Ina gaya miki ai, idan alaikum salamu, alaikum salamu. Daga ina? Ko wannan ne mitin ɗin da mahaifinka ya wakilta ka kaje kai?
Daga can ɗin nake, mama.
Me ya haɗa zuwanka da dawowarka da Mubina?
Hanyar mu ce ɗaya. Ni na ce idan za ta tafi aikin ta jira ni mu tafi tare, idan kuma ta tashi ta jira ni ɗauko ta dawo da ita gida.
Saboda me?
Saboda in sauƙaƙe mata wahalar mota.
Ita Kuburan wani aiki ka barta ta yi maka a cikin gidan? Da ba ta yi ba ko kuwa?
Ita Mubina ce tafiyarta da kuma dawowanta ya daidai da lokacin da nake tafiya da dawowa.
Kuma lokuta da dama sai tafiyar taku ta zamanto ɗaya kai da Mubina. Kada ka ɗauka fa ban san me kake ciki ba a cikin gidan nan.
Babu wani hali da nake ciki. Kawai dai abin da na sani shine ita Kubra ƙanwata ce. Ita ma kuma Mubina 'yar gidan nan ce. That's all.
To ina so ka sani, idan har baka sani ba, Kubura ba ta da wani lokaci ko wani abu a cikin gidan nan face naka. Kai take zaman saurare, kuma ina so ka sani wace ce Kubura a wajena, ina kuma so ka san cewar wace ce Mubina a wajena. Ya kamata tun da wuri ka san wacce ta dace ka ja ta a jikinka.
Kin san dai ba sai na furta miki wata kalma da ta danganci gargaɗi a gare ki akan abin da ya faru yau a gidan nan ba, Mubina.
Ki yi haƙuri, mama. In Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba.
Kada ki ɗauka daidai kike da su, matsayin ku fa ba ɗaya ba ne. Kina ji ko? Akwai bambanci sosai. Ki tsaya a inda Allah ya ajiye ki. Kada ki manta ke wai wace ce su kuma waye. Kin ji kam?
In Allah ya yarda zan kiyaye, kuma ba zan yi sakacin manta haka ba.
Shin wai in kun fita ina kuke zuwa?
Ina so ki zaɓi tambaya guda ɗaya da zaki mun. Sannan kuma me ya kawo maganan cewa mun fita da Mubina? Ina da ra'ayina wani kaina, ina da ikon in yi duk abin da na ga dama ba tare da wani ya tambaye ni dalili ba. Ni na ga dama in ɗauke ta mu fita, kuma babu wanda zai tambaye ni me yasa.
Yaya Ahmad, me yasa baka san kai nake jira ba? Me yasa baka san dan kai ne kwalliya ba domin ka yaba ma?
Ƙanwata, ina so ki dawo hayyacinki. Babu wannan tsakanina da ki. Zuciyata Mubina take muradi, kuma babu mahalukin da ya isa ya hana ni. Ba kuma zan munafurci zuciyata ba, kin gane ko?
Mubina.
Kubura.
Ba wani Kubura, na zo ne in sanar da ke abin da kika daɗe da sani akan tsakanina da Ahmad.
Me na yi miki? Wani irin laifi ne miki?
Kar ki tsammanin samun sassauci daga wurina.
Kin san da nake ƙaunar ki kuma kin san yadda darajar ki take a gona, amma duk wanda ya nemi zai raba ni da Ahmad, wallahi sai na ga bayan shi. Shine na zo in gaya maki cewa idan baki manta halaccin da ne maki ba, ina son ki katange kanki daga Ahmad, kar in ƙara ji kuma kan ƙara samun wani labari akai. Kin ji abin da na gaya maki.
Kubura, kar ki taɓa tunanin haka. Ko da Ahmad shi shi kaɗai ne ya rage min a duniya, kin san zan iya sallama miki shi, ko don saboda halaccin da kika yi min. Kin san yadda kike a raina, kin san yadda na ɗauke ki. Ba zan taɓa cutar da ke ba, Kubura.
Ni dai na gaya maki.
Hello?
Ina buƙatar ganin ki. Yanzu nan a harabar gida. Kada kuma ki wuce minti 2.
Mu dakata a haka.
Me yake nufi da mu dakata a haka?
Hanyar da kake ƙoƙarin ɗauko mana kwata-kwata ba ta yi mana kyau ba. Hawanta tare ni da kai ba za ta yi mana daɗi ba. Ganinmu da aka yi a wunin yau ya haifar da zargin da kwata-kwata ban yi tsammanin shi ba. Ka taimaka, ka yi haƙuri, ka manta da ni, ka nuna kwata-kwata baka san ni ba. Akwai Kubura. Na tabbata za ta iya maka duk wani abin da kake tsammanin zan maka.
Na gode. Na gode da kika fahimtar da ni abin da ni ban sani.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ana ɗauka ba ki fito ba, dan da na fara tunanin in wuce ma.
A haba, ai kai ma ka san babu wani uzuri da zai zo da za a ce ka zo wuri na ban fito na ganka ba.
Na ga kin daɗe ne ki fito ba.
Kawai tsayawa na yi maka kwalliya kafin in fito.
Kin gani ko ba kwalliya bace ta kawo ni. Kyawawan ɗabi'u, halaye da kuma tarbiyya mai kyau su suka kawo ni.
Amma an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Haka ne fa. Ke fa idan ana magana ba ka da ke ko?
Kai ma ɗan ai baka so ba ne.
To ni zan zo in koma domin lokacin break ya kusa ya ƙare.
Da wuri haka? Amma dai ka kyauta. To ba za ku gaisa da Umma ba?
Kai, ma gaisa wani lokaci kuma kin san ai ina jin kunyar Umma ko?
Sarkin kunya. To shikenan.
To, sai mun yi magana kenan ko?
Sai an jima.
Amma biki ji ba. Kuma bari ma kawai sai wani lokacin.
Ka fara ko?
Hey, ha, ha, ha. So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Eh, zancen ki gaskiya, kina da tarbiya, a dole in tsaya, in ɗaura anniya. Na yarda karki magiya, ki zama ruhi zuciya, daga gani ba tambaya, ki ci cikon al'amari.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita.
Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Abin
Bar so na kasa haƙura idan ta tunzura ta sanya rai ya gasu. Ki taimaka mini, ki tausaya mini, ki sa wutar ta kasu. Dan na shige ƙangin da ya sa zuciya take tiriri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita.
Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Ha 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 ha, na tanadar maka abin da zan maka a zuci har baka, zan daɗaɗa maka, na tausaya maka gun gidanka in na gana shiga, da ni da kai ya baga daga zama biyayya zahiri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita.
Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
So yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Ha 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 ha, so yana da wuya idan ya shige ka ba shi fita. Gashi ya taɓa mini zuciya ta fasa tana tiriri.
Ya na ga munna take tare ku fiye da yadda na saba gani.
Kai, gaskiya result ɗin nan yayi kyau, Allahu akbar. Allah ya amsa addu'a mutanen gefen.
Ai ina karɓa na ce ka zan fara kawo wa nuna mawa.
Kuma na ji daɗin ganin result ɗin ba. Dama ina da burin a ce matar da zan aura ta sami ingantaccen ilimi. Ina tabbatar miki da cewa zan ɗau nauyin karatun ki har ƙarshe.
Kai, Haris. Allah ya biya ka da irin wannan taimakawan da kake wa mareniya.
Ba komai, ayi wa kai ne. Kuma kake manta ai da ke mun zama ɗaya ko?
Haris kenan. To sai dai matsala guda ɗaya a cikin duk abin da ka gaya mu. Kalmar da ka ce 'yar talaka ita ce matsalar ka guda ɗaya da ka faɗa. Haris, haƙiƙa na yi ƙoƙarin baka karatu kuma ba a nan ba, a waje yadda 'ya'yan masu kuɗi suke yin duk abin da suke haka ne maka. Wanda baka da uwa, baka da uba, babu wani mutum a gabana wanda ya wuce ka. Shi isa da mai da hankali a kanka. Amma kalmar ‘yar talaka ba na son ka aura ba za ka aura ba ita ce matsalata.
Amma yaya, ni gani ne tana da tarbiyya mai kyau, halayenta ɗabi'unta masu kyau ne. Shi yasa ne kwaɗayin bar ma in aure ta.
Ɗabi'u masu kyau ta. To a cikin 'ya'yan masu kuɗin ka je ka nemo mai tarbiyya irin tata da ɗabi'u irin nata ka aura, ko babu ne a cikinsu?
Amma yaya da
Tala yi min shiru, a dakata. Ka manta ne, ka manta abin da ya faru a cikin gidan nan? Ka manta Safiya? Wani irin rashin mutunci ne Safiya ba ta yi a nan gidan ba? Yawwa, 'yar talaka ce. Shi ne za ka ƙara ɗauko mana 'yar talaka ka mana cikin gidan nan? Ba na so, ko ka manta ne?
To ƙwarya tafi ƙwarya. Idan ka ƙara zo min da wannan magana sai ranka ya ɓaci. Kaga irin ta ko? Kaga abin da nake gudu. Gashi ka kasa bacci, ka kasa cin abinci, duk ka dama hankalinka, ka ɗaga hankalinka. Irin wannan ne ya faru da ni akan Safiya. Sai da ta kai ta kawo ina tafiya akan mota, ina tuƙi, ina kanin Safiya, hankali na tashi, ina neman in yi accident.
Amma ina roƙon wata alfarma a gurinka in har za ta yi. Ina son koma.
Kaji?
Sai dai mu yi haƙuri. Saboda ni yayana a gurina shine komai. Shi ya mun komai a rayuwa. Kuma ba zan iya bijirewa maganarsa ba gaskiya tunda ya zartar da hukunci.
Allah sarki Mubina.
Akan me zaki ce haka?
A yau ne na san cewa ina ta yin gini mai tubali wanda kwata-kwata ba shi da inganci. Sai gashi lokaci ɗaya iska ya zo ya rusa mu.
Ba haka ba ne.
Kaga malam, don Allah ka rabu da ni.
Ki yi haƙuri.
Ka yi haƙuri. Duk iyayen da ka shiga raina, na yi alƙawarin zan lallashi zuciyata a rabu da kai. Na gode. Don Allah kai haƙuri. Wallahi daga ni sai mahaifiyata babu inda.
Ahmad, ina za ka?
Ki haƙuri Hajiya. Zan tafi in nemi wani gurin in zauna zuwa gobe in wuce zuwa garinmu.
Me ya zafi haka Ahmad? Ka yi haƙuri ka bari.
Ki haƙuri Hajiya. Gaskiya dole in tafi.
Ke dalla gafara can, rabu da ni. Yi ta tafiyar sai me? Mubina! Mubina!
Hajiya lafiya?
Ki min shiru.
Hajiya.
Dakata, ƙyale ni. Munafuka, me zaki zo ki ce min? To kun ja ya tafi, to yadda ya tafi kuma sai kun bar gidan nan tunda ba na ubanku ba ne. Marasa mutunci, an ɗauko ku daga rana an kawo ku inuwa shine za ku saka mutane da haka? To wallahi ba dai gidan nan ba. Zama gidan nan ya gagare ku, yadda ya tafi sai kun tafi. Eh, ku zo ku tattara ke da uwar taki ku tafi can ku karata. Eh, a zo a tafi.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri dan Allah dan Annabi, ba fa abin da ba ku yi mana ba. Kun riƙe mu bisa amana. Ba abin da nake na rayuwa da wanda ba ku yi mana shi ba Hajiya. Dan Allah ku yi haƙuri. Muna baƙin cikin da ba za mu samu damar rama muku abin da kuka yi mana ba, za mu tafi.
Mama Mubina, ina ku ina iya biyan mu abin da muka yi muku. Tunda abin ya kasance haka, dama Kubura ita ta kawo ku, kuma ba zan to iya hana ta abin da ta aiwatar ba. Don haka ku yi haƙuri.
To, a yi haƙuri.
Kara waye zai ɗauka muku? Eh, a tattara a fita.
To, na san ba ki laifi ba. Na tabbata kuma Allah zai baki ladan alkhairin da kika yi mana.
Ya isa da Allah ku tattara ku tafi, ya ishe ni, kar ku cika ni da surutu.
Ke! Tattara kayan ku bar gidan nan.
Zan iya jure duk wani abin da zaki min, amma taɓa mahaifiyata baya daga cikin abin da zai maida ni sakarya.
Mubina kenan, ko za ki zage ni domin fi ƙarfin ku a tattara a tafi a ban mana gida, marasa mutunci kawai.
Kin san me kika rasa? Kin rasa tarbiyyar da za ta kwaɗaitar da namiji sanki. Kin rasa nagartan da uba yake nema wa 'ya'yansa. Kina tunanin shigan da kike yi shi zai ɗauki hankalin namiji? Kin yi kuskure. Duk da kasancewa Ahmad mai kuɗi, Ahmad ba shi da girman kai, yana da sauƙin kai da tarbiyya da tausayi. Kuma Ahmad ba zai taɓa son irin ki ba. Ahmad kamilan mace yake so. Kuma na tabbata ba zai iya aura wa 'ya'yansa uwa irin ki ba.
Ke!
Ke saurara.
Idan kina son Ahmad ya so ki, ki je ki koyi sauƙin kai da yadda da ƙaddara. Sannan ki koyi shiga musulunci, ki koyi shiga ta gari. Sannan abu mafi girma, ki koma ki nemi ilimin addinin musulunci, ki daina tutiya da na boko. Mama, kar ki damu, kar ki damu, kin ji. Ba komai, ya haƙuri.
Mubina, ya na ganku da kaya haka lafiya?
Kubura ce ta kore mu, saboda wai tana tunanin ina soyayya da Ahmad.
To shi yanzu Ahmad yana ina?
Shi ma ya tattara kayan shi ya bar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa. Hello? Ahmad kana ina?
A wannan guest house ɗin su Nazifi ne. So za ku iya zama a nan ba tare da wani matsala ba zuwa wani lokaci kafin mu ga yadda abubuwan za su kasance.
Mun gode ya Ahmad. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Mun gode. Mun gode, Allah saka da alheri. Amma kuma ba haka muka so ba, irin rabuwan nan da muka yi da su Hajiya. Ba haka muka so mai irin wannan rabuwa ba akan kyautata mana da suka yi.
Ai to ba laifinku ba ne. Ba ku yi musu komai ba.
Kai ne da ka fahimci haka. Amma ina so don Allah idan da hali a samu a haɗa wanda zai mana sulhu da su. Samu ba su haƙuri.
To shi kenan. Zan yi wa mamana magana sai mu ga ya za a yi.
Dakata, dakata Hajiya Rabi. Kar ki sake ki shigo min da waɗannan matsiya ta mutanen cikin gidana.
Haba Hajiya Maryam, ai ba za ki ce min haka ba. Tunda kin ga na yi tattaki da kaina na zo gidanki. Mu shiga ciki mu tattauna da ke.
Hajiya Rabi, sanin yadda yarinyar nan take son Ahmad yasa na ce miki ki turo shi ya zo nan ya zauna na tsawon wani lokaci. Wannan 'yar talakawan sai da ta yi kutukutun da ta yi ta ƙwace shi.
Hajiya Maryam, kai ki kalli abin a matsayin haka. Ki kalli abin gaba ɗaya a matsayin Allah ne ya kaddara. Saboda ni ko ke ko wani bai isa ya haɗa alaka tsakanin yaran nan ba shi abin da suka so.
Dukkan abin kan da ya faru haka Allah ya so ya faru da shi. Kaddara ce.
Takurawa kan lalle sha an kulla wannan halakan tamkar kunna ma Ahmad ne da ita Kubra da kanta. Kin san cewa Mubina ta ki amincewa da Ahmad saboda kar ta yi muku butulci?
Yanzu menene mafita, Hajiya Rabi?
To mafita ne yanzu abin da za a yi sai mu haɗu mu ba Kubra haƙuri. Allah ya fito mata da miji na gari. Mutanen nan kar ku kyamace su saboda ku cika taladanku.
Na yarda da duk abin da kika faɗa, don na san cewar ba za ki ba da wata gurguwar shawara ba. Kubura, ina so ki yi haƙuri ki janye son Ahmad daga cikin zuciyarki, kin ji ko? Ki bar wa Mubina. Kin ji?
Yanzu sai ku tashi mu je mu same su.
Mama Mubina, ku yi haƙuri da duk abin da ya faru. Dama rashin fahimta ne. Yanzu Hajiya Rabi duk ta sanar da ni, ta fahimtar da ni duk abin da yake faruwa.
Da Allah jama'a ku yi haƙuri da wannan magana, dan Allah dan annabi haka abin ne ba shi wani ya ji ba.
A yanzu Umma, ni a wani matsayi nake?
Kai sarkin sauri, ga ka ga Mubina, sai ku je ku yi shawara.
A'a, sai dai ko Kubura, saboda dama ita ce take burin Ahmad ya zama mijinta.
To ai na haƙura na ba maki.
A na gode ƙanwata. Allah ya miki albarka. Allah ya baki wani zaɓin mafi alkhairi.
To, a shigo da kayan nasu mu shiga ciki. Ku shigo Mama Mubina. ‘Yata Mubina, taho. Taho mu je. Ku zo mu je, mu shiga ciki Hajiya.
To wannan kwalliya haka gaskiya kin yi kyau. Mubina kenan, ashe haka yake da kyau?
Ai kin fi ni kyau.
Ba wani kyau na fiki ba, kawai dai ni na fiki yawan yin kwalliya shi yasa.
Na gode.
Hello? Yaya Ahmad, ga ta nan zuwa.
Ai na ɗauka da amaryar tawa nake magana.
Ok, to bari in bata. Gata.
Ok.
Gashi.
Me yasa ke da son ɓata lokaci ne kam?
Daɗi na da kai ka cika sauri.
Na shirya tuntuni ne ina jiran ki.
Gani nan zuwa.
To ki sauri, ina falo ina jiran ki.
Na sai ya takura maki. Ki je. To, Allah ya kiyaye, sai kin dawo.
Laifi dan na zaɓe ki matsayin wacce za mu
Duk nake surutu.
Ka ɗauka. Ba haka ba ne abin. Abin kaza ka.
Mu dakata a haka.
Me yake nufi da buƙata?
Hanyar da kake ƙoƙarin ɗauko mana ba za ta yi mana kyau ba.
Ko dan irin gidan da kika fito ma ai dole ya ba da ki.
Allah ko?
Kin ga yadda kika kyau kuwa?
Kina kallon ta. Eh, go ahead, go ahead. Faɗi line ɗinki. Next line ɗinki.
So nake in ya Ahmad ya gani ya tabbatar da tsantsan son da nake masa.
Zai tabbatar da haka. Wace matsala kenan ya?
Kalmar da ka ce mu 'yar talaka.
Go answer that phone outside. Ya ce on ga ebe ahụ. Mu je. Action.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Zo mu shiga ciki.
Sai ta gama ba ta sauke ba. Sorry sir.
Na sani labi.
Su suka ba mu gurin da za mu kwana a lokacin da ba mu da gidan kwana. Kuma su ne na tsaya.
Su suka saya kaya wani lokacin da babu.
Ya isa.
Pick up. Action.
Su suka saya mu. Ni kin sa ba na kasa cin abincin.
Ga ya kun burge ni.